Sabon salo, sabon tsari, muna samun yabo haɗe da godiya mai tarin yawa a dangane da ma'abota kallon fim ɗin Ɗan Gwamna na yau da kullum. Yanayin yadda mutane suka fito suka yi cacirindo da kuma fitar ɗango kan roƙon arzikin wanda yake gabatar da wannan fim mai suna Ɗan Gwamna. Ta yanda fim ɗin yake da nishaɗantar da su, haka zalika yake ilmantar da su, haka zalika yake ɗauke masu dukkanin wani ɓacin rai da baƙin ciki. Lallai babu shakka wannan fim ne wanda ya zama zakaran gwajin dafi a fina-finan masana'antar Kannywood a wannan shekara ta 2023. Ta yanayin yadda mutane suke godiya ga Allah kuma suke godewa mai wannan fim, wato Ɗan Gwamna. Yanayin yadda mutane da dama ma ba su san wane ne asalin wanda yake ɗaukar nauyin wannan fim Ɗan Gwamna kuma wanda yake fim ɗin nashi ne fa. Sai dai suna kallon wannan fim kuma suna fatan alkhairi. Haka zalika muna ganin sakonninku kuma muna godiya. Hakikanin gaskiya wannan fim ne wanda ya haɗa manyan jarumai da kuma manya-manyan marubuta a cikinsa. Duba da yanayin yanda aka inganta rubutun fim ɗin, labarin ya kasance mai daɗi. Haka zalika jaruman suka kasance masu abubuwa irin na burgewa na kuma gwanin sha'awa. Lallai babu shakka akwai jarumai waɗanda suke sabuwar fuska, akwai jarumai waɗanda aka daɗe ana ganin fuskar su, ta yanda su duka ba sa ƙasa a gwiwa wajen ganin cewa sun taka rawar gani a dangane da wannan shirin fim mai taken Ɗan Gwamna. Fim ɗin Ɗan Gwamna ya haɗa abubuwa da dama a cikinsa wanda ba a taɓa ganin wani fim na masana'antar Kannywood wanda ya zo da sabon salo na nishaɗantarwa ba fiye da wannan fim mai taken Ɗan Gwamna. Wannan fim mai suna Ɗan Gwamna fim ne wanda aka kafa shi a tubalin gaskiya, sai dai kuma ta wani ɓangaren idan ka hangi wasu abubuwa da suka kasance a cikinsa zaka iya kira akwai ƙarya a cikinsa sosai. Yanayin yanda wanda yake jan ragamar fim ɗin kuma ya kasance a kansa ake fim ɗin ya kasance maƙaryaci, amma a cikin fim ɗin yanayin yanda ake nishaɗantar da mutane kuma ake ba su dariya, ta inda wannan wanda ya kasance shine jagoran fim ɗin yake fitowa a cikin fim ɗin da fuska biyu. Yanayin yanda yake fitowa a ƙauye, haka zalika kuma ya shiga mai kyau ya shiga birni, yanayin yanda yake nuna wa duniya cewa shi ɗan gwamna ne. Sai dai fa ba a nan ne gizo yake sakar ba. Wannan wanda yake jan jagoran fim ɗin, wato mai suna Ɗan Gwamna, wanda aka fi sani da KB International a zahirance, wanda yake yin bola, yake yin gwangwan duk da sauran abubuwa irin sana'o'i haka na ƙauye, wanda yake nema ya tsira da mutuncinsa, wato daidai a cikin fim ɗin. Sai kuma idan an ɗan samu wa'annan kuɗaɗe, za a je a ɗau hayar kaya da hayar abubuwa irin waɗanda suke nuna cewa more rayuwa za a yi da su. Sai kuma a fita gari a fara fafa ana nuna cewa shi ɗan gwamna ne. A je a haɗa show, a haɗa babban show, a gayyato manya-manyan 'yan mata haɗe da manya-manyan mutane wajen ganin cewa an nishaɗantar da su duka a wajen. Sai bayan kuma an kashe kuɗin da aka samu da wahala da gumi da ciji da yaga, sai kuma a zo nan take a kashe su kai tsaye ba tare da an raga masu ba. Daga bisanin kashe su ɗin kuma sai a zo ido fa ya raina fata, a ina ne za a samu wasu a ƙara zuwa a shagala? Kuma shi ya kasance a ƙauye baya so a kira shi da sunansa irin na ƙauye wanda aka raɗa masa. Haka zalika baya so iyayensa su nuna cewa su ne iyayensa, su suka haife shi. Shi kawai yana rayuwa ne irin ta wayayyu. Haka zalika yana rayuwa ne irin ta wacce ba za a nuna mai cewa shi fa lalle ba kowan kowa ba ne, wanda a wasu lokutan ma ƙaryarsa takan nema ta ƙure, sai kuma Allah ya kawo mai mafita ta yadda zai samu ya kuɓuta daga tarkon yadda ƙaryarsa za ta ƙure. Lallai babu shakka irin wannan rubutu da wannan fim ya samu da kuma kayan aiki irin wanda aka tsaya aka tsara su ne nan suka sa 'yan kallo suka ji suna kwaɗaituwa da wannan fim, kuma suna fatan alkhairi a dangane da mai wannan fim, wato KB International, da kuma fatan Ubangiji Allah Subhanahu Wata'ala ya bashi ƙarfin gwiwar ci gaba da ɗaukar nauyin wannan ɗawainiyar yin fim, kada ya zo ya ajiye masa rana tsaka yayin da suka fara jin daɗinsa. Duba da yanayin yanzu sun fara jin daɗinsa, idan aka ce an fara tsayawa da wannan fim, hakika hankalinsu ba zai kwanta ba. Amma addu'a za ku ci gaba da yi a dangane da wannan mai fim wajen ganin cewa ƙarfin gwiwa ya ƙaru kuma arziki ya ci gaba da cin uban na da. Ubangiji Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ka sa mu dace. Masu kallon Ɗan Gwamna, sako ya ishe wanda kuke so saƙon ya ishe mai. Haka zalika kuma fatan alkhairi a gare ku masoyanmu na yau da kullum, muna godiya.